Roƙo a danna mana subscribe, sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka.
Ta zo mu ji ta. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Ta zo mu ji ta a cikin littafinmu mai suna A Mafarkina, littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, wanda ni Maimunatu Abdullahi Sani zan gabatar. A yi sauraro lafiya. To madalla, littafin ya fara ne da salo kamar haka. Idan aka ce an kira sallah, za ka tsinci kowa a cikin babban gidan na Alhaji Suleiman, wanda ya haɗa iyalai daban-daban, wato maza da mata, suna ƙoƙarin ɗaukar buta domin yin ibada, amma banda 'yar ƙaramar yarinyar mai ƙananun shekaru, wacce ba za ta wuce shekaru 14 ba. Kwance take ta yi luf, tana jin ƙwarauniyar da sauran 'yan uwanta suke ta yi domin sauke nauyin da ke kansu, wato na ganawa da Ubangiji. Kowaccensu ta idar da sallah suna jan carbi, a yayin da Suri ta waiwayo tana 'yan dube-dube. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo domin sun san abin da take dubawa. Cike da ɓacin rai ta miƙe, ta ɗauki bulala da ke sagale a babban falon, ta nufi hanyar cikin ɗakin da take sa ran za ta samu 'yar autar tasu a ciki. Tun kafin ta isa ɗakin take buɗe murya tana ƙwala mata kira, "Khairi, Khairi!" Ta kira sunan ya kai sau uku, amma babu alamun za a amsa mata. A kwance ta same ta idanunta a rufe, da alama ba bacci take yi ba. Idan har za ka ƙura wa fuskar ta idanu cikin nazari, Kairi tana jin antinta ta dumfari gadon da take, ta yi saurin miƙewa ta shammace ta. Ta yi hanyar waje da gudu tana dariya. Tarab ta ci karo da yayanta, ta yi saurin rungume shi. Cikin jin daɗin ganin ƙanwarsa ya shafi kanta, don tuni ya daina ɗaga ta, a cewarsa yanzu ta yi nauyi. A hankali ya bi Suri da kallo don ganin ranta a ɓace, hannunta riƙe da bulala. Manyan idanunsa ya waro yana kallon hannun Suri, a yayin da gefe guda kuma sauran 'yan ɗakin suka gyara zama don ganin diramar da za a yi. Domin suna ganin da rabon yau sai an sanya Suri kuka a gidan nan. Sake kallon bulalar yayi ya ce, "Suri, me zaki da bulala haka?" Ɓata rai ta yi sosai, sannan ta ɗan dubi yayanta da ke tsananin yi mata kwarjini ta ce, "Sallah aka tashe ta ta yi, ta ƙi yi, kuma ga lokacin mitin har ya yi. Kullum a ce idan za a yi mitin sai an tsaya jiran 'yar tatsitsiyar yarinyar nan mai kama da silin kara." Adam ya ƙura mata ido, wanda tuni fara'ar fuskarsa ta ɓace ɓat. Hannu ya nuna ta da shi, "Ban hana ki taɓa yarinyar nan ba, ko kuwa ban ce a daina takura mata ba. Idan ta isa yin sallar ai ba sai kin biyo ta da bulala ba, za ta yi. Ko kuwa an ce miki takura shi ke sa yaro ya yi abin da kake so?" Idanun Suri ya kawo ƙwalla, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Jikinsa ya ɗan yi sanyi ganin hawaye a idanunta, amma sai ya share, ya dubi Kairu ya ɗan shafi fuskarta ya ce, "Kairi, maza ki je ki yi alwala ki yi sallah, sai ki zo in shirya ki ko?" Da kai kawai ta amsa, ta yi shigewarta, shi ma ya yi saurin barin wurin. Aliya da tun ɗazu da ake yin abun bata ɗago daga jan carbin da take yi ba, sai yanzu da ta tabbatar yaya Adam ya tafi, ta kai kallo ga Suri ta yi murmushi. "Allah shi ƙara wa uwar 'yan shishigi, idan har kika ce ke kullum idonki akan Kairi zai ƙare, babu shakka kina tare da dizgi irin na yaya Adam. Ke ba ma yaya Adam ba, hatta Alhaji Babba da Hajiya Babba gwasale ki za su yi, bare a je kan Daɗi da Abba. Zan sake baki shawara akan ki fita hanyar Khairi, idan ba haka ba wata ran sai yayi miki ɗan banzan duka." Jamila ta shafa addu'o'in da take yi, ta miƙe tana nannaɗe darduma, ta kai kallo ga Suri ta ce, "Ni fa kin ganni nan, ba na shiga harkar abin da za a zo ana dizga ni a gaban ƙanne, ke dai da kika ɗora wa kanki sai ki yi ta yi." Ta kai kallo ga ƙannensu ta ce, "Hanan, Salima, Salma, ku tashi maza ku wuce sasan Hajiya Babba, ga mu nan zuwa." Gaba ɗaya suka miƙe suna faɗin to. Abin mamaki, ko minti 2 Khairu bata yi da shiga ɗakin ba, ta fito tana mutsitsike idanu. Aliya ta harare ta ta ja tsaki. Jamila da mamaki ya hana ta yin shiru ta ce, "Kairi, tsakaninki da Allah har kin yi sallar?" Bata samu damar amsa mata ba, illa ɗaga mata kai da ta yi. Daga nan ta kama hanyar ɗakin yayanta tana ƙwala masa kira, "Yaya Adam, ka zo na idar da sallar, ka zo ka shirya ni." Gaba ɗaya suka taɓa baki tare da wucewa. A cikin babban falon na kakansu Alhaji Babba, mai tsananin kwarjini da kamala, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci daga inda 'ya'ya da jikokin suka ɗauko abin da ake kira kyau. Uwa uba, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci addini ya ratsa shi sosai, mutum ne mai son zumunci da masu yin shi. Iyalan ne gaba ɗaya a zazzaune suna tare da natsuwa, da alamun kuma suna da girmama duk wanda ya girme su.
Ɗakin ya ɗauki shiru, sai fuskokin wasu daga cikinsu da ya fara canzawa. Hajiya Nafisa ta fi kowa shiga damuwa, kasancewar duk ranar da za a yi mitin 'ya'yanta ke fara ba da ita wajen ƙin zuwa da wuri. A ganinta wannan raini ne da rashin kunya, wanda ba hali ne na zuri'ar Dattijo Idrisu ba. Ƙanwar babansu wacce suke kira da Ummi, daman ita ce bata cika jure irin halin su Adam ba, don haka ta tanƙwashe ƙafa tare da cin alwashi sai ta saɓa masu a wannan karon, don a ganinta laifin duk na Alhaji Babba ne da ya ɗaure musu gindi. Tana maƙalƙale da yayanta suna tafe cike da nishaɗi, da alama ma ba su san ana jiran su ba. Da sallama suka shigo, sai dai ɗan kallo ɗaya Adam ya yi wa iyayensa, ya yi saurin sunkuyar da kai, musamman ma Umma da tafi kowa hararsu. Kusa da Alhaji Babba Kairi ta je ta zauna, cikin fara'a ya sa hannu ya riƙo hannayenta. Ummi ce ta yi carab ta ce, "Sannun ku iyayenmu, wato kai Adam kullum idan za a yi mitin sai ni da nake daga Abuja na riga ku zuwa ko?" Adam ya shiga sosa kai yana murmushi. Ɗago kai ya yi carab suka haɗa idanu da Suri, cikin salon kallonsa ya watsa mata murmushi, ta yi saurin duƙar da kanta. Alhaji Babba ya umarci Aliyu da ya buɗe taron da addu'a, babu musu ya yi ta jero addu'o'i sannan suka shafa. Daman a ƙa'idar mitin ɗin Alhaji Babba ke fara magana, idanu ya zuba akan babban ɗansa Alhaji Suleiman wanda ya haddasa masa faɗuwar gaba, don ya san yau mitin ɗin a kansa za a yi ta. Alhaji Idrisu wanda jikokinsa suka sanya masa Alhaji Babba, asalinsu 'yan Jalingo ne, sai dai kuma tarihin zuri'ar ya nuna cewa kakansu namiji shine ɗan Jalingo, kakarsu macen kuwa 'yar Indiya ce. A wani ƙauye da ake kira Damfur ya je ya auro ta. Wanda ta haka ne zuri'ar suka dinga ɗebo ta, kusan ma jininta ya fi ƙarfi, shi yasa yawanci yaran gidan suke ɗibo kamanninta, sai kuma su ɗibo na kakansu ɗan Jalingo, don haka ne suka kasance kyawawa. Ta haka ne suka dinga cuɗanya da Hausawa suna haɗa zuri'a wajen auratayya. Kamis ne da ya tashi ɗaukar kamannin sai ya ɗauko asalin kyawun Indiyawan, hatta hancinsa abin kallo ne. Ita ma Khairi ta so ta ɗibo su, sai dai tunda yarinya ce har yanzu sosai an kasa ƙarasa tantance kamanninta, don haka rikida take yi, shi yasa da yawan jama'a sukan ce mai kama da aljanu. Yau a ganta kamar 'yar fillo, gobe kuma sai ta sauya kalar Indiyawa, musamman idan ta yi irin shigarsu. A nan Kano ya yi aurensa, ya auri Hajiya Ummul Khairi, ita kuma 'ya ce ga wani hamshakin ɗan kasuwa. Sun yi aurensu cikin so da ƙaunar juna, har Allah ya azurta su da haihuwar ɗa namiji Suleiman, wanda shine babba a gidan. Suleiman yaro ne mai biyayya da bin umarnin iyayensa, mutum ne da ya tsani ya ga ɓacin ran iyayensa. Sai dai Suleiman bai yi sa'ar samun mace ta ƙwarai ba, wato Hajiya Laila. Hajiya Laila mace ce mai tsananin son kanta, ta tsani 'yan uwansa, gaba ɗaya ta addabi danginsa, babba da yaro, babu wanda ta ragawa. Hakan ne yasa Alhaji Suleiman ɗaukar ta ya maida ta Sudan, domin shi ma harkokinsa sun fi ƙarfi a can. Ɗansu ɗaya da ita, wato Kamis, wanda a yanzu yake matsayin soja. Ganin babu sauƙi ya sa Alhaji Suleiman nemo wata matar ya aura, wato Hajiya Suwaiba, wacce yaran gidan suke kiranta da Anti Amarya. Ganin yadda Anti Amarya take da hankali ya sa Alhaji Suleiman ya ɗauki Kamis ya danƙa wa amaryarsa. Zuwan Anti Amarya gidan ne ta haifi Jamila. Ta daɗe kafin ta sake haihuwar Hanan da Salma, wanda dukkansu ɗaya. Hajiya Laila kuwa raba ta da ɗanta Khamis a lokacin ya yi matuƙar tsaya mata a rai, don haka ne ta dawo ƙasar ba tare da sanin kowa ba, ta biyo dare ta ɗauki ɗanta da ta gansu a tsakar gida da shi da su Adam, wanda ya turje babu inda zai je. Sai da Hajiya Laila ta kama kuka a gabansa akan ita fa ta haife shi, sannan tausayinta ya sa kawai ya bi bayanta yana ɗaga wa Adam da Aliyu hannu. Sati ɗaya ta yi a Najeriya ta bar ƙasar da shi, akan haka ne aka yi ta tashin hankali. Duk yadda Alhaji Suleiman ya so ya dawo da Kamis cikin 'yan uwansa, abun ya faskara. Gashi Kamis shine ɗa mafi soyuwa a cikin gidan. Babu abun da ya fi komai ɓata wa Alhaji Babba rai sai yadda gaba ɗaya Kamis bai san ƙannensa ba, wato Khairi da su Hanan. Wannan abu yakan sa Alhaji Babba ya ji tsanar Hajiya Laila da ta zamto mai raba zumunci. Har izuwa yanzu da yake matsayin soja, bai taɓa zuwa gidan danginsa ba. Wannan kenan. Alhaji Ahmad shine ɗa na biyu a cikin 'ya'yan Hajiya Babba, wanda kusan ma ya fi sauran biyayya da sanyi. Sam ba shi da hayaniya. Yaran gidan suna kiransa da Abba. Shi ke auren Hajiya Nafisat, wacce suke kiranta da Umma. Mace mai tsananin kunya da kawaici. Duk gidan babu surukar da ake so kamar ta. Ita ta haifi Adam, wanda Kamis ya bashi shekara ɗaya kacal a duniya. Shi yasa suka taso kansu ɗaya, sannan suka zamto kamar tare aka haife su kafin Hajiya Laila ta raba su. Adam a yanzu shi ma yana matsayin sojan ne, yana maƙale da One Star, wanda shi ma kwanan nan yake shirin zuwa Sudan, inda Kamis yake, domin yin wani aiki da aka tura su. Sai kuma Aliya, wacce ita ce kusan sa'ar su Jamila da Suri. Sai 'yar auta Kairi, wacce ta ci sunan Hajiya Babba, shi yasa gaba ɗaya aka shagwaɓa ta.
Yayanta Adam ya fi kowa son ta, har wasu ma sukan ce da a ce ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, da babu abin da zai hana Adam bai aure ta ba. Sai kuma Alhaji Hamza, wanda suke kira da Baba, sarkin zafin rai da masifa, domin hatta Hajiya Laila da ke tashan rashin kunya tsoronsa take ji, bare kuma yaran gidan. Sunan matarsa Hajiya Barira, wacce ita kuma yaran suke kiranta da Mama, ita ke da Aliyu sarkin zuciya, wanda Adam ya baiwa shekara 1. Sai ƙanwarsa Suri da kuma Salima, sai kuma Hajiya Karima wacce ita ce auta a gun Hajiya Babba, ita kuma tana aure a Abuja da mijinta Alhaji Sani. Sai dai ita Allah bai taɓa bata haihuwa ba, don haka ne mijinta ya ɗauko ‘yarsa Fauziya ya damƙa mata a hannu don ta rage damuwa. Family ɗin Alhaji Babba kenan, masu haɗin kai da nuna soyayya irin ta mutanen da. Alhaji Babba ya yi ƙoƙarin gyara zamansa ta yadda zai ji daɗi. Adam ya yi saurin gyara masa filon da yake kishingiɗe, sannan ya koma ya zauna. Wannan karon murmushi ya yi da yake nuni da jin daɗinsa da irin kulawar da jikokinsa suke bashi. Ya kai kallo ga Alhaji Suleiman, fuskarsa tana nuna ɓacin rai ya fara magana. Kamar kullum ne idan har aka zauna zaman mitin, ba ni da magana, ba ni da ƙorafin da ya wuce in faɗa maka kai Sulaimanu, ka dawo min da jikana, don na fahimci wannan matar taka tana neman ta canza min kai. Duk cikin 'ya'yana babu wanda ya kai ka biyayya, sai kuwa ƙaninka gashi nan. Ya nuna Alhaji Ahmad, wanda ya sake sunkuyar da kansa yana jin damuwa akan yadda yayansa ya fara ba mahaifinsu ciwon kai. A ganinsa wannan matsala ce mai sauƙi da ya kamata a ce tuntuni ya shawo kan matsalar ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Alhaji Babba ya ci gaba da jawabinsa cikin ɓacin rai. Sulaimanu, kai ne babba a cikin 'ya'yana, idan ka kyautata min, ƙannenka su ma za su kyautata min. Rashin yi min biyayya hakan yana nufin kana koyar da sauran ƙannenka ne da su ma su bijire min. Don Allah Sulaimanu, don Allah Sulaimanu, kada ka raba kan 'ya'yana da jikokina. Daga nan Alhaji Babba ya ɗan numfasa, sai kuma ya soma tari. Hakan ya yi matuƙar tayar da hankalin 'ya'ya da jikokinsa. Alhaji Hamza cikin fushi ya yi saurin ɗagowa idonsa jazir. Kafin su yi magana, Kairi ta yi saurin miƙewa har tana tuntuɓe, ta ɗauko ruwa ta kai wa Alhaji Babba. Kai tsaye ya karɓi kofin ya sha ruwan sosai. Alhaji Hamza da ya kasa haƙuri ya ɗago yana kallon yayansa ya ce, Yaya, a gaskiya ka nuna ka isa da gidanka, don bana tunanin za mu zuba ido kullum ana kawo matsala a cikin gidan nan. Idan kuma kai ka gaza ɗaukar mataki, zan shirya in je har Sudan ɗin in ɗauko Kamis in dawo da shi cikin 'yan uwansa. Ko da yake Kamis ya yi hankalin da ya kamata ya nemi 'yan uwansa, don a gun aiki ma ai ya girmi Adam. Idan da laifin uwarsa, shi ma yana da nasa laifin. Alhaji Ahmad ya kalli Alhaji Hamza da mamakin rashin kunyar da yake ƙoƙarin yi ga babban wansu. A fusace ya ce, Hamza, a gaban iyayenmu kake nema ka yi wa yayanmu rashin kunya? Ko ka mance matsayinsa ne a gunmu gaba ɗaya? To idan ka mance, bari na tuna maka, bayan babu idon Hajiya da Alhaji, shi zai ɗauki matsayinsu gaba ɗaya, ba ma kai ba. Ko ni ban isa in yi masa rashin kunya ba a matsayina na wanda ke bi masa. Ka kiyaye, wannan ba tarbiyya ce ta gidanmu ba. Alhaji Hamza ya ɗan dukar da kai ya ce, Allah ya huci zuciyarku. Alhaji Suleiman shi dai ransa ya gama ɓaci, yau shi ne ƙanin bayansa ke faɗa masa magana haka? Ko da yake ba laifinsa ba ne, in dai rashin kunya ne shi ya fara yi wa iyayensu, tunda har ya kasa ɗaukar mataki a kan Laila. Ƙasƙantar da kansa ya sake yi, don Allah ku yi haƙuri, insha Allahu zan ɗauki mataki. Alhaji Babba ya gyaɗa kai, cike da gamsuwa da irin tarbiyyar 'ya'yansa, ya ce, idan ka gama maganarka, ka ba sauran 'yan uwanka dama. Daga nan kowa ya shiga faɗin albarkacin bakinsa. Daga ciki ne Hajiya Karima, wacce suke kira da Ummi, ta kawo maganar da ya girgiza familin Alhaji Babba. Wato tana so a bata Kairi ta koma wurinta da zama gaba ɗaya, kasancewarta macen da bata taɓa haihuwa ba, 'yar kishiya take riƙo. Umman Kairi da sauran 'yan uwanta suka yi shiru kamar ruwa ya ci su, babu mai bakin da zai iya hana Ummi Kairi. Domin kowa ya san tana cikin halin da ya kamata a ce an yi tunanin bata 'ya'ya daga wannan gida, sai dai babu wanda ya yi mata wannan tayi. Yau gashi ta gaji har ta tambaya. Da kuma ta tashi tambayar, sai ta ɗauki 'yar da kowa ya gwammace da tun farko an ɗauki wata an bata, amma ba Kairi ba. Cikin natsuwa Alhaji Babba ya ce, wannan ai ba wani abu ba ne, ga ki ga iyayenta, idan sun amince ai sai ki tafi da ita. Yarinyar nan 'yarki ce Karima, kina da ikon yin komai a kanta, sai dai haƙƙin haihuwa. Cikin dakewa Umma ta ce, ai babu komai, ba sai an tambaye ni ba, 'yarta ce, tana da iko da ita, idan ta ni ce ma da tuni na bata. Abba ma dai abin da ya ce kenan. Shi kuwa Adam tun da ya dukar da kai bai sake ɗagowa ba. Suri da su Jamila kuwa tagumi suka zabga. Umma ta watsa musu harara. Ku da kuka tsane ta, menene naku da damuwa don zan tafi da ita? Duk cikinsu babu wacce ta yi magana don sun fi kowa sanin halinta. Ita kuwa Khairu bata ma san suna yi ba, tana can tana ɗaura wa Alhaji igiya a hannu. Haka mitin ɗin ya tashi jiki babu ƙwari.
Adam ya rufe taron da addu'a, ya yi saurin ficewa ya kama hanyar ɗakinsa, don baya jin zai iya zama a fita da Kairi yau a gidan nan. Sudan, a katafaren wani falo mai yanayi da gidan glass, wani dogon saurayi ne wanda ba za a kira shi babba ba, yana kwance a cikin wani irin cushion mai tsananin taushi. Cushion ɗin yana kama da gadon barci, don haka ne yake ta lumshe idanu kamar mai jin baccin da gaske. Hannunsa ɗaya yana latsa remote, ɗayan hannun kuma ya ɗora a bisa cushion ɗin. Tun ɗazu wayarsa ke wani irin ƙara mara sauti, don da ta yi ƙara kaɗan sai ta yi shiru, can kuma sai ya sake yin wata ƙarar kamar kukan tsuntsu. Ba lallai ba ne wanda ke nesa ya iya jiyo wannan ƙarar. Cike da natsuwa Kamis yake kallon kiran wayar da ke shigowa wayarsa. Sam baya ƙaunar hayaniya, bare kuma ɗaukar waya a irin yanayin nishaɗin da yake ciki a yanzu. Dalilin hakan ne ya bar mominsa ya dawo nan, don ya san ba za ta bar shi shiru ba. Ganin ɗan uwansa ne ya sa shi sakin murmushin da ba kowa ke sanin ya iya irin murmushin ba. Ya ɗauka yana mai kiran sunansa, "Bros, ya dai na ji muryarka wani iri kamar wanda aka yi masa mugun albishir?" Bros, yau meeting bai yi daɗi ba." A hankali ya warware masa zaman da aka yi na yau. Kamis ya zura hannunsa a cikin sumar kansa, ya sake yin rigingine yana salati. "Bros, me yasa iyayenmu ba za su kwantar da hankalinsu su gane da kaina dole zan neme su ba? Ba sai kullum sun rinka zama a kaina ba, suna sa gabana kullum na faɗuwa, musamman ɗan tsohona. Ashe shi yasa nake ta jin faɗuwar gaba? Bros, menene damuwarka don an tafi da ɗaya daga cikin ƙannenmu? Sau tari ina mamakin irin sakin fuskar ka Adam, ta yaya zaka zauna kana yi wa ƙannenmu dariya, ko tsoron raini baka yi? Kai ai matsalata da kai kenan." Shi yasa a yau a cikin faɗan Alhaji Babba yake cewa babban damuwarsa yadda baka san wasu 'yan uwa ba. Murmushi ya sake yi, "Shi yasa fa bana marmarin dawowa wallahi, duk da ina son ganin 'yan tsofaffin nan, amma idan na tuna da dole in haɗu da yaran nan sai in ji bana ƙaunar komowa. Mu bar maganar nan, ina maganar zuwanka aikin da za a turo ka, ko an cire ka a cikin su ne?" Adam ya girgiza kai, "A'a, maganar tana nan, a cikin satin nan ne insha Allahu. Ina momin mu? Ka ce mata ko dai ta daina ji da ni ne?" Kamis ya ce, "Tana samanta, ɗazu ta gama tambaya ta kai, wai ta kira lambar ka ba ta shiga." Adam ya ɗan shafi kansa ya ce, "Eh, ka san lokacin ana meeting ne, shi yasa na rufe wayar." Sai da suka ɗan jima suna tattaunawa, wanda kowa ya san in ba Adam ba duk duniya babu wanda ya isa Kamis ya zauna yana hira da shi haka. Kamis ya kasance mutum ne mai tsananin gudun raini da son girma, shi yasa lokacin yana tare da 'yan uwansa maza yakan ce musu ya gode wa Allah da ya sa shi ne babba a family ɗinsu, ta yadda dole su ba shi girma. Haka zalika sautari danginsa sukan kira Adam da mai sa'a, saboda yadda kowa ya san Hajiya Laila a gun mugun hali da rashin son jama'a, amma Allah ya ɗora mata ƙaunar Adam, sai dai kuma ko alama ba ta ƙaunar uwarsa Hajiya Nafisa, ɗaukar ta take tamkar wata kishiyarta. Tsanar kuwa ta samo asali ne tun daga lokacin da Hajiya Laila ta fahimci Abba yana ji da matarsa, baya ƙaunar ma ya ji an ce ta yi wani abu, saɓanin ita da kusan kullum cikin faɗin laifinta ake. Sai kuma zuwan Anti Amarya da ta ga kowa yana son ta, asali ma sun fi shiri da Hajiya Nafisa. Wannan abu ya kasa ɓacewa Hajiya Laila. Wannan kenan. Kairi tana cikin gida ta ga an haɗa mata kayanta ana zubawa a mota. Ihu ta sa da ta ji kalaman ummanta akan za ta koma gidan umminsu, kuma babu wanda bai san ummin a gun iya masifa ba. Ɗakin yaya Adam ta shiga da gudu tana aikin kuka, rungume ta yi a ƙirjinsa yana raɗa mata maganar da ta sa ta yi shiru tana sauraron yayanta har tana murmusawa, domin Adam ya san Kairi in har kana son kwantar mata da hankali ka raira mata waƙa, yanzu za ta dawo hayyacinta, don ita mace ce mai ƙaunar duk abin da ya shafi waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe. Yana tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon yadda Ummi take sallama da mutanen gidan. Kairi ta juyo ta kalli yan uwanta ta sake fashewa da sabon kuka, wanda ya sa Adam saurin shigewa ciki. Jamila da Suri suka rungume juna suna kuka domin suna matuƙar son autarsu. Aliya kuwa da su Hanan shigewa suka yi ciki suna aikin kuka. Aliyu ne ya fito ransa a matuƙar ɓaci ya daka wa Kairi tsawa akan ta rufe masa baki tun kafin ya tattaka ta. Dole Kairi ta rufe bakinta tana makyarkyata don dama suna matuƙar tsoronsa. Juyawa ya watsa wasu Suri harara ya kuma buƙaci da su ɓace masa, da gudu suka shige ciki. Ƙarasowa ya gunsu Ummi ya ɗan shafi kansa ya ce, "Ummi, kamata ya yi a ce kun daina wannan doguwar sallamar kun kama hanya." Umma ta harare shi ta ce, "Oh, ka kora ƙannenka ne shine ka zo mu ma ka kora mu?" Ummi ta harare shi ta ce, "So sannu wanda ya haife mu, maza ka tura ni cikin mota sai in san mu ma ka isa da mu." Mama ta ware idanu, "A'a, kusan dai yau zane mu za a yi, sai ka yi sauri ka samo bulala." Anti Amarya dai babu abin da take yi sai aikin dariya. Aliyu ya ɗan shafi kansa ya ce, "Allah ya huci zuciyarku.
Ummi, idan kika je ki gaida min Abun, ki ce masa ina nan zuwa na musamman in gaida shi. Ummi ta zabga masa harara ta ce ba za ta ce ɗin ba. Haka suka rabu cikin ƙaunar juna da kuma mutunta kai. Kairu tana ji tana gani ta bar garin Kano zuwa garin Abuja. Tun a hanya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, dole Ummi ta wuce da ita asibiti, aka fara duba ta tare da bata dukkan taimakon da ya dace. Cikin mintoci ƙalilan barci mai nauyi ya kwashe ta. To mai sauraro, a nan za mu ja labulen wannan shiri namu, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
Muna roƙo a danna mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su a wannan channel namu mai albarka.